To fa, labarin zafi zafin shi, sabon jagoran Jamhuriyar Musulunci Mujtaba Khamenei ya yi alƙawarin cewa duk wani wanda ke da hannu game da kisan mahaifin shi, ya yi alƙawari cewa sai sun ɗau fansa a kan shi. To fa, a halin yanzu fa, wanda bai san me ke faruwa ba, yaƙin Iran da Amurka yanzu ma za a fara. Domin a rahotannin da muke samu yanzu, sabon jagoran juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran ya yi alƙawari cewa duk wani wanda ke da hannu game da kisan mahaifin shi, kai ba ma iya mahaifin shi ba, duk wani wanda ke da hannu game da kisan wani ɗan Iran, sai sun ɗau fansa a kan shi. To fa, a halin yanzu fa, yaƙin da ake gwabza tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila ya canza sabon taku, domin jami'an kare juyin juyi halin musulunci na ƙasar Iran sun tanaji makamai ba adadi na ramuwar gayya. To fa, da alamu cewa tunda sabon jagoran juyin juyi halin musulunci na ƙasar Iran ya jaddada cewa sai sun ɗau fansan nan, yanzu ma za a fara faɗan da ba a fara komai ba. Sannan kuma mu muna addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ba musulunci nasara a ko ta wani fanni. Ku yi liking, ku yi share ɗan bidiyon nan, duk abin da ya fito game da Jamhuriyar Musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da ku.
Shin da gaske ne ƙasar Iran za su kashe Donald Trump? Wannan magana ce wacce Donald Trump ya faɗa shekaran jiya, ya ƙara maimaita ta yau. Idan muna so mu fahimci gaskiya akan wannan maganar, ku biyo mu kaɗan a ciki kuma mu ɗan koma baya. Ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Amurka ta kai wa Iran hari, a inda Iran ta rama. Ƙasar Amurka ta ƙara yi, Iran ta ƙara ramawa, har inda ta fito yau take cewa za ta kai muggan hare-hare a yau. Sannan kuma ta yi announcing ɗin cewa za ta mallaki, ma'ana za ta yi gwajin makamin nukiliyan ta nan ba da jimawa ba. Nan take ƙasar Amurka ta dakatar da kai wa ƙasar Iran hari. Ta dakatar gaba ɗaya. Inda Trump ya fito yake cewa ƙasar Iran ta fito ta ce sun kira shi, suna so a zo a zauna zaman sulhu. Inda nan take ƙasar Iran suka fito suka ƙaryata maganar da Donald Trump ya yi. Dama ya saba da irin wannan maganganun. Ba a yi abu ba ya fito ya ce an yi, Iran ta zo ta ƙaryata maganarsa. Sannan da ya faɗi cewa ƙasar Iran ta ce tana so a zo a zauna zaman sulhu, ƙasar Iran sun yi wani magana, sun yi wani bayani sosai akan abun nan da ya faru. Inda shi Trump ya yi nasa magana yake cewa idan har Iran tana so a zauna zaman sulhu, sai an wancan MOU ɗin da ake kan zama da shi, sai an cancel shi, an ƙirƙiri sabo. Sannan bayan hakan sai ƙasar Iran ta tabbatarwa, sai sun fito sun announcing ma duniya cewa ba za su ci gaba da karɓan kuɗi a Strait of Hormuz ba, ma'ana mashigar Hormuz. Inda ƙasar Iran ba kai ba, ba wai shi ba Donald Trump ɗin, ni da kai mun san cewa ko da za a mutu, ƙasar Iran ba za ta yarda da wannan maganar ba. Amma me yasa Donald Trump yake son yin magana? Me yasa Donald Trump yake maimaita ta? Me yasa yake ci gaba da maimaita maganar? So mu dawo akan maganar mu ta son kashe Donald Trump. Wannan labarai ya samo su daga Mossad agent na ƙasar Isra'ila, inda suka tura mai bayanan cewa ƙasar Iran na so su kashe shi. Ƙasar Iran na shirye da kashe Donald Trump. Inda Donald Trump ya yi magana da mataimakin shugaban ƙasa, ma'ana abokin wanda suke mulki tare da shi, JD Vance, inda yake faɗa mishi idan har ƙasar Iran ta kashe shi, duk yadda za a yi, kar a yi wani ɓata lokaci, a ɗauki makamin nukiliya a harba ma ƙasar Iran. So ba wannan ne matsalar ba. Kowa ya san cewa ƙasar Isra'ila tana son a ce ba Iran yanzu. Sannan kuma su suka kawo Donald Trump wannan bayanin. So idan kuma ƙasar Isra'ila suka kashe Donald Trump, a matsayin ƙasar Iran ce ta kashe shi fa? Kuna ganin Isra'ila ba za ta iya kashe Donald Trump akan tsarinsu, akan manufarsu, akan macimmar da suke so su cimma? Kuna ganin akwai wani shugaba a Amurka da ƙasar Isra'ila ba za ta iya kashe shi akan shirin Greater Israel ba? Wannan tambaya ce wacce take ta yawo kan kwakwalen mutane. Bayanan da su suka kawo shi, kamar yadda suka tura shi ya shiga fada da ƙasar Iran na tsawon kusan kwanaki ba adadi, wanda har yanzu ake yi, ya zo ya fahimci ƙarya ne. Yanzu kuma sun ƙara kawo masa wani labaran cewa ƙasar Iran na shirin kashe shi. Kuma ya ce ya samu bayanai daga Mossad agent na ƙasar Isra'ila. So yanzu tambayoyin da suke yawo kan kwakwalen mutane, shin idan ƙasar Isra'ila ta kashe Donald Trump da kansu ba, sun da an san cewa za su iya kashe Donald Trump, saboda ana zargin duk hare-haren da ake kai mai a White House, a wurin taron da yake zuwa, duk ƙasar Isra'ila ce. Shin idan yanzu suka ƙara ƙarfafa kai hari ma Donald Trump har suka kashe shi, still za a yi amfani da wannan abin a harba ma ƙasar Iran makamin nukiliya? Inda ƙasar Iran ba za ta taɓa yadda da wannan ba. Wannan dalilin ne yasa dole sai ƙasar Iran ta yi gwajin makamin nukiliyan ta. Wannan shine maganan gaskiya. Wannan shine duk wani abu da kuke tunanin cewa ƙasar Isra'ila, duk yanda Trump ko yanda Amurka za ta yi ta fitar da faɗan nan, a'a, ba haka ƙasar Isra'ila take so ba. So take yi ko da za a yi ƙasar Iran ta rushe, ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka ta rushe, to ya zamana cewa su sun rushe ɗin, Isra'ila ta ci gaba da ginuwa yadda take so. Ka gane?
So Isra'ila ba karamin mummunan manufa ne gare ta ma duniya ba, suna da mummunan manufa. The only ƙasar da ta dakatar da su da su cimma burikansu ƙasar Iran ce. Yau da ba ƙasar Iran a Middle East, na rantsi da Allah da yanzu farmake-farmaken da Isra'ila take yi ya wuce tunanin mutane. Da yanzu ta'addancin da ake yi duniya har nan Najeriya ya wuce tunanin mutane. Wannan shine maganan gaskiya, saboda duk inda zaka samu ana ta'addanci a ƙasar nan, sai ka samu hannun Isra'ila a ciki. Ba mun ce zallan Isra'ila take yin wannan abu ba, a'a, tana amfani da daƙiƙan jagororin da muke da wayanda ba su san me suke yi ba, su kuma suna amfani da jahilan cikinmu wayanda ba su samu ilimi ba, ana amfani da su ana kashe ƙasar mu. Wannan shine maganan gaskiya. So yanzu muna zaman jira mu ga abin da zai faru. Shin ƙasar Isra'ila za ta je ta kashe Donald Trump ne domin a yi amfani da makamin nukiliya a harba ma Iran, ko kuma Iran kwana nawa yanzu za ta ɗauka ta yi gwajin makamin nukiliyan ta? Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya taimaki mai gaskiya, ya ƙara ƙarfafa mai gaskiya duk inda yake a duniyar nan. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya samu dace. Menene tunaninku akan wannan makircin da ƙasar Isra'ila take ƙoƙarin shiryawa, wanda tana so Iran da Amurka su rushe domin ta ci gaba da kafa Greater Israel nata? Allah ya samu dace.
FM na China ya faɗa wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump gaskiya, ya ce babu tana za ka kai wa ƙasa fa shugabansu kuma ka yi tsammanin cewa za ka yi tafiya free. Ba a manta ba dai, a yau ne Trump da ya tsorata har yake fito yake cewa wai idan Iran ta kuskura ta kashe shi, za a tura missile 1,000 a rana ɗaya. Hakan yana zuwa ne tun bayan da Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yake faɗa masa akan cewa ƙasar Iran ta shirya tsaf, ta tsarin da za ta kashe shi. Shi ne sai wani Firayim Minista na ƙasar China ya fito ya faɗa masa gaskiya, ce babu tunda za ka kai wa mutane shugabansu Islamic Pope nasa na ƙasarsu, wanda ya shafa kusan shekara 45 yana wanzar da mulki cikin adalci, ka yi tsammanin cewa wai za ka yi tafiya free. Inda yake cewa ma ya bar tunanin cewa ƙasar Iran ba za su mai da martani ba. Suka faɗa cewa ƙasar Iran za su mai da martani in ma a cikin lokacin da yake mulki ko kuma bayan ya sauka daga kan mulki. Ko me za ku ci ga wannan furuci da ƙasar Iran da Prime Minister China yi wa Trump? Ku bar ra'ayinku a comment section.